Daban-daban. Wanda a binciken kimiyyar kuma aka gano mutanen Larabawa, Saudi Arabia, wanda ya haɗe da garin Makka da Madina inda Annabi ya zauna, mahuda ɗaya gare su ta rana, saboda suna kusa ga equator. Wani layi ne da ake kira equator. Duk ƙasashen da suke kusa da shi, mahudar rana ɗaya gare su, mafaɗa ɗaya gare su. Kuma a nan Annabi ya zauna, nan ya rayu. To ya aka yi san akwai wata mahuda wadda ba wannan ba, tunda bai je wasu ƙasashe nesa ba? Babu shakka malaman kimiyya suka ce dole akwai mai bashi labarin abubuwan da ke faruwa a wasu sansannai na duniya. Mu kuma muka tabbatar da mai bashi wannan labarin babu shakka shine Allah. Wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira duniya akan shi, a dawo abota ma Allah ɗaya. Allahn kuma wanda ya halarci sammai, ya halarci ƙasa da abin da yake tsakaninsu, kuma shi yake da mulkin su, cikakken mulki, shi yake jujjuya su yadda ya so. Da ya so sai tayar da duniya a yau, ba mai hanawa. Idan ya so sai ya kashe wanda yake son kashewa a yau, ba mai hanawa. Idan ya so rayar da wanda yake son rayarwa, ba mai hanawa. Idan ya so shiryar da wanda yake son shiryewa, ba mai hanawa. Ibn al-Jauzi ya zo da wata kisa a littafin shi na Sifatu Safwa. Wani bawan Allah wanda yake sarki ne mai matuƙar kangaranci, wanda yana ganin cewa ya kai matsayi shi kanshi a fara kiran shi da suna Allah. Yana da gumaka waɗanda a duk wayo gari sai ya faɗi ya musu sujuda, ya shashafi jikinsu, ya musu bauta nau'i daban-daban. Wata rana sai ga yaƙi ya rutsa da shi, aka kashe mutanen garin shi, sai aka kamo shi. To saboda irin azabar da ya ba al'ummar musulmi, suka ce muku ba za mu mishi kashi irin wannan normal ba, sai mun mishi mummunan kashi. Duk da yake cewa Annabi ya hana yin mummunan kisa ko? To sun yi wannan yunkurin, sai aka ce a samu ƙatuwar tasa a zuba mai, a soya man, sai a jefa shi a ciki. Aka samu tasa, aka zuba mai, aka hura wuta, manya-manyan itace. Wannan man yana tusushi, aka riƙo shi. Ana riƙo shi sai ga guguwa ta tashi, guguwa ta kada, dole aka sake shi. Ko kamin guguwan ta ƙare sai aka ce aka gan shi saman iska, guguwan ta tafi da shi. Mutane na ji na gani, Allah bai nufa a ƙone shi ba. Guguwan ba ta aje shi ba sai a wata alƙarya. To abin da yake faruwa, ashe lokacin da ake riƙe da shi za a jefa shi a cikin ruwan man nan, farko sai ya fara ambaton sunayen iyayen giji na yi, yana faɗin ya Ubangiji na wane da Ubangiji na wane, kuna kallo fa za a yi na haka ne muku sujuda. Da ya fahimci ba su iya mishi maganin komai, sai ya dawo kire suna Allah. To da ya kire sunan Allah, ya kire sunan gwani wanda ke aikata abin da ya so. Sai Allah ya tsirar da shi, ya hana aikata komai gare shi. Guguwan nan ta ɗibe shi a cikin iska ta tafi da shi, ta watsar da shi a cikin wata alƙarya. Yana ta ambaton sunan Allah, yana ta ambaton sunan Allah. Alƙaryar nan inda ya faɗo kuma mutane ne waɗanda su ma kangararru ne, kafirai ne. Sai suka je na ambaton sunan Allah, suka ce kai hala mahaukaci ne, za ka shigo cikin irin wannan garin kana ambaton sunan Allah? Suka kama shi ana batu a kashe. Sai ce musu, yan uwa ku tuna, ni ne fa sarki wane wane na ƙasa kaza. To dama suna da labarin shi. Aka bincika aka tabbatar da shi ne sarkin na gari. Ya aka yi haka ta faru? Yace wallahi kun ji abin da ya faru nan. Na yi ambaton sunayen duk abin da nake bauta ba su kare ni ba, Allah kaɗai ya kare ni.
Wannan ya sa ga baki ɗaya wannan garin suka musulunta. Kun ga Allah shi ke aikata abin da ya so a lokacin da ya so, ba wanda yake cewa don me, fa'alul lima yurid. To duk wanda bai mallaki wannan ikon ba, bai cancanci a bauta mishi ba. Gunki kai ka sassaka shi, idan ka bauta mishi ai shirme ne, domin bai iya cutar da kai, amma kai idan ka tashi yanzu za ka riƙa shi ka ɓaɓɓalla shi ka watsar da shi, kamar yadda 'ya'yan Amru ɗan Jamuhu suka yi mishi ko lokacin da yake da wani gunki a cikin garin Madina. Duk gari ya waye sai ya ɗauki wannan gunkin ya zo ya wanke shi da ruwa, ya mai sujuda, ya rurruƙe shi buƙatun shi. Wata rana 'ya'yan nan nashi suka karɓi musulunci, suka ce, "Baba, muna baka shawara ka aje wannan shiriritan ka zo ka bi addinin gaskiya. Wannan abin da ka gani bai iya kare ka da komai ko bai iya amfanar da kai da komai, ka aje shi ka bauta ma Allah na gaskiya." Ya ce, "Kada in sake ji." Daga cikin 'ya'yan nan to akwai waɗanda suke.